وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ya saka da alkhairi. Na'am. Bismillah. Wala tasum asbab ولا تصم أسباب الرياسات إنها تجر إلى دار البواري ونكمة. ولا تصم وجانب مزاحا جيبة وبنيهما وسوء جليس من ذكور ونسوة وفوشا نميمة وما ليس يؤتنا وأمارة بالسوء مع كل شهوة وسعيا لحظها بإتعاب جثة وجانب هواها تنجو من كل فتنة. بشي الحمد لله. Har ila yau dai sani ba na yanzu ko ana ci gaba da magana akan abubuwa da suke sa mutum ya zuciyarsa ta wanke da kuma kamar wanda muka karanta a wancan satin. Sani ba ina da wannan ne littafin a ciki, yau gashi nan. 191. Ina ga wannan. Shehu Nazif ya ci gaba da cewa daga cikin abubuwan da suke jawo waɗannan abubuwa da muka faɗa a baya, ya ce wala tasum asbabar riyasati. Bayan ya kawo wanda suke kankara zunubai suke ɗaukaka daraja, sai kawo kuma abubuwan yana cewa kada ka nemi, kada ka yi tai, kada ka taya asbabar riyasati, sababba na shugabanci. Kullum mutum zaka ga, domin yana daga cikin alamomin cuta ta zuciya shine mutum kullum shi da aikin da zai neman ya zama jagoran wasu mutane yake yi. Shine shi da zibi ya ce wala tasu masbabar riyasati, kada ka ainihin taya sababba na shugabanci. Inna hata juru, domin tana jan mutum ila darul bawari, zuwa gidan halaka, wani kimatin da azaba. Saboda ita shugabanci abu ne na gaggawa na yanzu yanzu da za ka yi, kuma zai iya mantar da kai abubuwa na lahira. Ka zama kawai hamman ka zuciya ka so take ta ga tashi, sai daga nan mutum sai ya hau zuwa kuma abubuwa na girman kai. To duk shi yasa sufaye suke ƙoƙari su hana mutum neman shugabanci, illa in ya zo mutum kaharan. Akwai wanda kuma sun san kansu, ko ma me za a yi su ba za su zama shugabanni ba. Su ne suka zaɓi su yi humuli a kowane hali. Daga irin su ma akwai malamatiya ɗin nan, nau'i na sufaye da muke yin magana su ko malamatiya, wanda su ma sun zaɓi su rufe kansu, kullum su dinga zargin kansu ma suna ganin su ba su isa ba su kai kuma ba. To daga nan ne ma daga malamatiyar, wato zargin kai, za ku so bin nafsin lawama da sauran mai kama. Kuma wasu abubuwa ne da sufaye mun taɓa bayanin akan wannan kwanan baya. To shine sai shi ya ci gaba da cewa wajanin mizaha, ka nisanci yawan kakaci, gibatan da giba, da wabanihi ma da 'ya'yansu ma da 'ya'yan waɗannan, da giba ɗin da ka yawan kakaci ɗin, to ka nisance su. Wasu ujalisin, da mummunan abokin zama, ko da yaushe mutum ya nisanci wanda ya san ko ba zai ɗauka shi zuwa ga Allah ba. La ta sab ko kada saka sabici illa man yadulluka ala Allah maqaluhu, sai wanda zancensa zai shirye da kai zuwa ga Allah. Wa yunhiduka ko ila Allah halu, halinsa kuma zai motsa ka kai Allah mu ma shi duk a kwance muke, duk bacci muke yi, in abin da su wane suke ɗin ya kamata mu dinga koyi. Kaga halin mutum ba kai ka kira shi ka ce yi ka ba, kaga halinsa ya motsa kai zuwa ka tashi, ya motsa halinsa ya motsa kai zuwa ka tashi zuwa ga Allah. In kuma ya magana za ka ji akwai lu'lu'ai a maganganarsa, to sai ka na to wannan kenan. Sai yake cewa min zukurin, sawa'un na maza ne wani sotin da mata, wa fushan, ka nisanci alfasha, wa namimatan, annamimanci yi da mutum ko wa ma laysa yutana, da abin da ba a kula da shi, ana ba da muhimmanci, shi kullum abin da bai da muhimmanci shi ke zama ya hira a kansa. Wa ammaratan bisu'i, ko ka nisanci Zuciyarka da take umartar ka da munanan ayyuka, shine annal nafsal ammaratin bisu ma kulli shawata, da dukkan sha'awa. Duk zai ƙara bayani akan wannan. Haka nan ka nisanci sa'ayan lihaziha, kullun aikinka me zai daɗaɗa wa zuciyarka, eh, san zuciya kenan. Bi ita abi jusatin, ta hanyar wahalar da gawarka, jikinka kana wahalar da shi don daɗaɗawa zuciyarka. Wa janib hawa, haka nisanci san zuciyarta, canju sai ka tsira min kulli fitnatin, daga dukkan fitina. To shine yake cewa ya zo a cikin wata kasida ta wani mutum da ake cewa da shi Mus'ir ɗan Kidam, yana wa ɗansa nasiha, yana cewa: inni manahtuka ya Kudamu nasihati, fasma li qawli abin alayka shafiqu. Ya kai Kudam, kamar ya sa ɗan nasa sunan ubansa, ya kai Kidam, haƙiƙa ne baka kyautan nasiha don ka ji zancen uba wanda yake mai tausayi a gare ka. Ammal mazahatu wal mira'u fada'ahuma, kaga mai kakacin nan da yake yin kakaci da mira'a da riya, yawan abu mutane su gani, fada'ahuma, ka ba su. Halqani ɗabi'a ne guda biyu, ko khuluqani ɗabi'a ne guda biyu, la ardahu ma li sadiqi, ba zan yadda wani aboki na ya zama yana da su ba, dai na gaya mai gaskiya. Inni balautuhuma, na gwada su, falam akhtarhuma, amma ban zaɓe su ba. Li mujawirin jaran wala li rafiqi, ban zaɓe su ga wanda ya makotaka da ni ba ma, balle kuma abokina, dan ka ba su. To wannan kenan. Shine yake cewa dan ka nisanci gaiba, giba ma. Shi giba shine ka ambaci mutum da abin da baya so, ko da ku abin nan gaskiya ne. Ko mutum ne yana da ruwa, to kare sun ce gaya masa marowaci ne, ko da marowacin ne, giban ma kenan. Eh, shi ma jani na cewa ka ambaci mutum da abin da ba ma wai abin da baya so din bai, to ya kuma ka ambaci abin da yake ma a bayan irinsa kuma baya so, kuma sannan ma ba haka ba ne. Kaga laifin ya zama bayan giba, ka samu kuma ka jefe shi da abin da ƙarya ne, ka yi ƙazafi. Eh, to wannan kenan. To shi ya wuce in aka faɗa abin da ba mutum babu shi, to wannan ƙazafi ne kuma bayan gibar, kaga laifi kan laifi kenan. Sai ce ka nisanci ƴaƴayensu, ashabul mizahi, ma'ana wanda suka zamo suna bani ma abin da zai iya bayuwa, ko kuma banihi ma waɗanda suke ma'abota yin wannan abu ba ko domin ƴaƴan wanda su da masu yi ba Ɗan kaza, yawwa, kamar a Hausa.
Za a ce ma ɗan kaza.
To shine yake cewa la khaira fi ma, domin ba alheri a cikin fil fariqaini, a cikin wannan jama'a guda biyu. Eh, Allah yana cewa man yi ashu an zikirar rahmanin, an zikirar rahmani nuqayyid lahu shaydanan fa huwa lahu qarin. Duk wanda ya rayu, afuwa, wanda ya ɗauke kai, ya ashu, wanda ya ɗauke kai an zikirar rahmani daga barin ambatan Allah, nuqayyid lahu shaydan, Allah ya ce sai mu sahare masa wani shaydan, sai mu gwama shi da wani shaydan, lahu wa lahu qarin, sai ya zama masa abokin tafiya. Wasa ya ti ma fi zalika insha Allah ta'ala. Dan haka nisanci mummunan ainihin ɗabi'a, mummunan abokin zama, su jalisin, mummunan abokin zama. Huwa alladhi la yasturu al-awrat, shine wanda baya sitirje al-awra. In yaga abin ka sai ya kuna tashi, yana tashi, kaga wani ku ai kaza kaza ne da shi. To jalisu su'i kenan. Eh, wala yaqilu al-asrat, baya kankare abuwa na tibatibanka. Wal wahadatu khairun min al-jalis su'i, ka zauna kai kadai shi ba alheri ka zauna da irin wannan. Eh, min zukurin maza ne ko mata. Allah ta'ala yana cewa al khillau yawma idhin ba'dhum li ba'din aduwwun lil muttaqin. Ranar lahira wanda kaga sun zamo al akhillau khalilai ma badadai abokai a wannan rana, yawma idhin ba'dhum li ba'din aduwwun, da ga sun zamo gabaki ɗayan sun zamo makiya, illal muttaqin, sai kuma wanda suka ji tsoron Allah. In masu tsoron Allah ne to sai ga sun zauna ma ranar lahira ta. Amma a ranar alkiyama wanda suke makota, wanda suke mugun shakuwan nan, ranar lahira sai ga ana gudun sun zamo abokan gaba. Kai ka cuce ni, kai ka cuce ni, kai ka kai ni wuta. To irin wannan kaga sun zama abokan gaba. Illar mutum ya sa abota ta tsoron Allah, sai ga mutum ranar lahira kuma ana wannan. To wannan kenan. To shine Allah bayan ya faɗi wannan kuma shi ma bayanin wannan ya ce zai zo, sai ya ci gaba da cewa wa janib, ka nisanci foshin alfasha. In an ce fasha, abin da yake zance, tun daga abin da yake na zance zuwa aiki wanda Allah ya hana. Eh, Wato ƙetare iyakar Allah shine ce udwanul jawabi. Wa minhu la takuni fahishatan khidaban li Aisha, sai manzo Allah yana cewa ita kake zama fahishatan fahisha, khidaban li Aisha radiyallahu anha. Wa rajulun fahishin wa fahashin wa afhasha. To wannan duk magana ce akan wannan. Wajanib namimatan, haka ne sancin annamimanci ma. Waya naqalul kalami wa isha'atin, shine ka ɗauki zancen wani, wa isha'atuhu bainal ibadi, ka yada shi tsakanin bayi, ala wajhil ifsad, ta fuskar batawa. Abin da yasa ya kawo wannan, saboda aka yi ɗaukan zancen wani ka kai wani domin gyara tsakaninsu. Aga wani ai da muka zauna, ka san wani da wani ba sa magana, sai ya ce sai ka ɗau zancen wani gai ka ce kaga da muka zauna da wani ya yabe ka, ya yabe ka, ya yabe ka, ce shi bai so ka ɓata ba, kawai halinka ne kaza baya su da za in ka yi dan ka gyara su ne ba laifi. Kaga ba wai tunda ba aiken ka yi ba, to ka ɗauki zancensa kenan. To amma ba ala waje da ifsadi ba, ala wajihil kamar as-sulhi ne, ko a ce al-islah. Dan haka nisanci wannan ma laisa, ka nisanci duk abin da kuma ma laisa yu'tana, abin da ba a kula da shi. Fa inna min husnil islamil mari tarku ma la yani ma la khaira lahu. Shi ma bayanin wannan zai zo a cikin wasu baitukan a gaba. Haka nan ka nisanci zuciyarka wadda take mai umartarka da mummuna. Amma ubari nafsi, Allah yana cewa ko inna nafsa al'ammaratin bisu, ya ƙare mai yawan umarci ne. Ta ma marhala ce dai kamar muka sani daga marhala da ta sairi na sufai. Allah ya ji kan wanda yake ce ya rabbi qad asraftu nafsi wa qad alimat wa qad alimta ilman yaqinan laqad ahsaita asari, ko laqad alimtu, ya Ubangiji na yi barna, raina ta yi barna, kuma na san ilmi na yaqini, laqad ahsaita asari, Allah ka rubuta komai na abin da na yi, ka kididdige shi. Ya mukhrija ruhi, ya wanda zai fitar da raina min nafsi daga gare ni, idza tadartu, idan na kawo gargara na zo wajen zan mutu, wa farijal karɓi, ya me yayi zunubai, zahzihni anin nar, ka ɗauke ni daga wuta, ka wutar da ni daga wuta, amin. Busiri yana cewa wa khalifin nafsa wa shaydana wa sihima wa in huma ma hadaka nusafattahimi, ka saba wa nafsu da shaydani, ka saba musu. Fa in huma ma hadaka nafsu, koda da shaydan da rai za su tsarkake maka nasiha, kai abu kaza abu ne mai kyau, tsarkake maka, fattahimi, ka tuhumce su, ƙarya kuke yi, ban yadda ba. To shine ma'anar wannan baiti. Wani kila an ciro na labari anna rahiban, cewa wani rahibi, wani mai bauta kenan a cikin ƙasar Masar, ya shahara bil mukashafa, da mukashafa. Gashi shi rahibi ne Kirista, amma kuma Allah ya bashi mukashafa. Saboda ita mukashafa abu biyu ne, ko kamar yadda na taɓa faɗa a nan, kafirai ma ana iya ba su mukashafa. Shi yasa waliyai suke cewa ma wannan ba shine ainihin wilaya ba, da suka rama da waye, duk kamar wani abu ne da yake zo musu ƙaharan, ba dan suna so ba ma. Saboda in aka musu makashafa suka ga aibin wani, suna tsoron kuma wani abin ya taɓa su, ka gane, yasa ba sa so, ƙaharan yake zo musu. To amma abin da yasa shi mukashafa safwani ne, ko in ce ainihin tsarkaka ce ta ruhi take kashi, wanda da musulmi da kafiri duk za su iya samun wannan. Yasa za ka ga an yi wani, ayi wani mutum very genius a cikin kafirai. To in ka bi ɗabi'unsa za ka ga ko kallon wani baya yi, kullum kansa yana kan abin da yake kai. To shi ma Allah in ya baka sakwanin tsarkaka, to zai baka wannan. Illa bambancin kamar da na taɓa faɗa a nan shine waccan makashafa ba a samun nuri a cikinta, ba haske. Yawwa, kamar wanda ake samu ta mutanen Indiya. Mutanen Indiya wannan Buda, mutanen Buda ɗin nan, zaga mutum ya zauna sai ta kai mutum ya sa a binne shi a cikin kabari ko na rami, ya shiga wani kogo ya yi kwanaki bai ci ba, bai sha ba, bai fito ba, bai buɗe ido ba, yana wasu lazima lazima irin nasu. Kuma sai Allah ya bashi keta al'ada, ya yi abin da baka tunani. Yes. To amma zaka ga tunda babu Annabi Muhammad a ciki sallallahu alaihi wasallama, to babu nuri, babu hasken tauhidi. To wannan shine abin da Shubra yake magana, hasken ko tauhidi da yake maganan muminai a cikin Faidal Ahmad. Yawwa. To shi wannan mutumi Ya a Masar yake, ya shahar da mukashafa. Sai wani daga cikin malaman musulmi sai ce lallai sai na je na kashe wannan mutumin, saboda me? Haufan ko saboda tsoron alal musulmi akan musulmi an yaftinahum, ya fitince su. Kai wani ma sai ya fice daga addini ya koma addininsa saboda ya ga yana mukashafa, ga malaman mu manya manya ba sa yi ko. Fakasa da sai ya nufi gidansa bisikinin da wuka masmumata wanda take an sa mata guba a ciki. Eh, falan ma tsaraka babahu, da ya kwankwasa ƙofa sa, qala lahu, yana kwankwasa mai ƙofa, da ya buɗe baki bai ce waye ba, bai ce komai ba, sai ya ce da shi: "Udurar sikina ya alimul musulmi, na jefar da wukan nan ta ninka ya malamin musulmai."
Kaga ya ma san.
Ya san komai, an masa mukashafa, ya ga komai. Da ya ji haka sai ya ce da shi faɗa raha, sai yadda ita fada kala, sai ya bashi dama ya shigo. Yana shigowa sai ya ce buƙala lahu: "Min aina laka nurul mukashafa? Ta ina ka samu hasken nan na mukashafa ne?" Fa qala: bi mukhalafatin nafs. Sai ya ce da saba raina, duk abin da raina ta ji tana so bana binta, sai in saba mata, ni da wannan ne na samu mukashafa ta. Kaji. Sai ya ce da shi: "Hallaka fil islam? Yanzu ba za ka shiga musulunci ba?" Qala: na'am. Sai ya ce zan shiga, ashhadu an la ilaha illallah anna muhammadar rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. Fa qala: ma hamalaka ala zalika? To me yasa kuma ka musulunta ko? Qala: aradtu al-islam ala nafsi. Ce na bijirawa da zuciyata musulunci, fa abal, sai ta ki na haka, sai na san gaskiya ne, fa khalafta, sai na saba mata. Shine wa khalifin nasa wa shaydana wa asima ɗin nan irin ma hadaka nasab nusa fatihimi wallahu yahdi man yasha ila siratin mustaqim. To haka nan ka nisanci sha'awa ta zahira da boyayya. Ko ya zo a cikin Jami'u Sayyir: ihzaru shahawatal khafiya, wa nisanci sha'awa boyayya, domin malami yuhibbu an yujlasa ilaihi, yana so a zauna zuwa gare shi malami, ai an yajlisan nasu ilaihi, mutane su zo su dinga karɓar ilimi a wajensa, wa ta'allumu, da koya. Fa inna zalika yabdul amalu, kuma wannan yakan bata aikin sa, litafuyatihi lil ikhlas, domin yana kubcewa ko litafuyatihi al ikhlas, domin yana fauce masa tsoron Allahnsa. Fal alimu sadiqu, domin shi malami mai na gaskiya, la ya ta'ar al alimu sadiqu, malami ko la ya ta'arrada listijlabin nas, baya bijirar da karan kansa ko ilimin sa dan jan mutane zuwa gare shi, bi lidufin rifqi, da lidifi da tausasawa da kyakkyawan zance, mahabbatan fil istitba'i, dan yana so a dinga bin sa, ya dinga kyautata zuciyarsa, ya dinga dada da zuciyarsa, a yayi kawai dan Allah. Fa inna zalika min gawailin nafsil ammara, domin wannan yana daga cikin abin da nafsil ammara take bi ta halakar da mutum. Eh, wa fil khumuli salamatun, a cikin mutum ya kwantar da kansa ya ɓoye kansa akwai kuɓuta. Yawwa. Falamma balagal kitab ajalahu, lokacin da littafi ya kai ƙarshe, ma'ana lokaci yayi, wa khala'ata alaihi khai'atal irshadi, aka tube masa khil'an nan ta shiryawa, aqbalan nasu ilai, mutane sai su fuskanto shi qaharan anhu. Eh, qaharan anhu, ba sai ka ce zo ba. In ka kalli shi Ali Harazimi, ina rayuwarsa ta zo ta kai ƙarshe, ba za mu je ta je ƙarshe domin ya shekaru da yawa a haka. Eh, duk da dai Allah ya bashi tsawon rai, to amma da tsufansa mutane suka san shi. Kusan duk wanda ya san shi ya san shi da tsufansa ne, sannan abin ya fashe, mutane kuma suka zo ƙahara a hakan. Kuma in ga yadda yake humuli, yake humuli, almajiransa ma a ce su suka zamo sun ɗaga sunansa sosai, amma shi baya fita, shi baya wa'azi. Ba za ka ji wa'azin shi ba, ba za ka ji ya tara mutane ana lacca ko wani taro, baya yi shi kwata-kwata, babu.
Ya ga wannan karatun da ake na safe na limamu ma'ani.
Eh, na safe. Eh, kuma wannan dama duk su baye a gidansu dama, saboda shine irshadin da suke wa mutane.
Dama.
Sai ƙarshen rayuwarsa, ɗan shekarunsa na ƙarshe-ƙarshe, an gama zikirin juma'an nan zai ɗan nasihohi, aji tsoron Allah, an yi yawa, aji tsoron Allah, yawwa, eh, aji tsoron Allah, ayi kaza, ayi kaza.
Ya ga an yawa, wasu ɓata gari suna shigo ana ta dole sai a
Sannan kuma ƙarshe a rufe da a taimaka ƴan uwa, wani an masa haihuwa, wani an masa kaza, a taimaka masa, tara kuɗi kuma a danƙa mutum. To wannan shine tafiya ta Allah. Shi yasa ya ce wa fil khumuli salamatu. Eh, fa idza bal eh ga shi malaya ma ai har yau mutane ba su san shi ba, har yau ba su san shi ba.
Sai wasu bayan ma ya tafi kasussukansa da abubuwa
Sai bayan ya tafi, eh, da ake ji ba. Kwanan bayan da ta saka abin nasa a Facebook, Wannan dawawin nasa mutane suna ta tambaya wannan waye, nace eh.
Eh, na gani, eh, na gani. Mun taɓa, ka san da azumi ana karatun diwani da Ashafa a can Abbatuwa.
Eh. Eh, na abbatuwa.
Eh, wata rana mun je, sai ya shigo, da ya shigo aka tashi aka ji aka wannan diwani ya zauna, sai ya ce ya wuce ya ji wani mai sai da kaset ya sa wannan Eh, sai ya ce a domin da Hafiz ya ɗan je tambaye shi a ina ya same shi.
Diwanin nasa.
Muka tashi muka je, ya ce ai wani mutum ne a nan sabon kasuwa yake buga masa, shi kuma ya karɓa ya je ya siyar.
Eh.
To sai shi ce mu koma mu tambaye shi a ina yake, shi mutumin ya kwatanta mana gun da yake. Mu je mu gaya masa wannan ƙasar ɗin ba na siyarwa ba ne. Ba a buƙata, ana yi ne saboda ƴan uwa da ake tare kawai.
Eh. To kaji ba? To duk humuli ne.
Wallahi sai da muka tashi bayan an gama karatun muka je da Hafiz an nan sabon kasuwa, muka je muka samu shi mai buga kasa suka.
Eh.
Ce to mai wannan kasa ɗin kaji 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 kaji. Ya ce wallahi shi ma daɗinsa da ya ji ne yake gani ya kamata ɗan uwa su taru su amfana, amma duk da haka shi bai karɓi uzurinsa ba, ya ce to daga yau kai ya ƙara.
Baya so. Wani ne ka ji ɗauke. Eh. Yake. To haka aka humulin su yake. Ce yana tafiya ba za ka gane shi ba, kuma kaga abbatuwan nan da yake zuwa aiki yake zuwa.
Ƙwarai kuwa.
Aiki yake zuwa.
Har sai da aka da suka su da kansu suka da suka hana shi.
To.
Suka ce ya fito tunda ya ce ba zai daina fitowa ba, aka ce to ya fito, abin da duk ake bayarwa na wanda ake yi to za a bashi.
Eh, to kaga dai irin wannan ne.
To shine sai ya zo sai a
To duk zaka ga dama suna tasatturi, kuma yana daga ɗabi'un sufaye tasatturi da sana'o'i da yawa. Ana gaya maka zaka ga suna suturta kansu da sana'o'i kala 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 mabambanta, kamar yadda aka faɗi shi Imam al-Junaid ko da yake cewa alƙawadiri mai sai da harkar kwalabe da gilas a kasuwar Bagadaza. Da sauran manyan waje da aka kowanne yana da sana'a, wani kaza, wani mahauci, wani makeri, wani masadi, kamar shi Albisu Dabba gashi nan majemi ne shi, kamar wannan shi wannan da yake sai da igiya a bakin azhar, wannan shi ba Ulubin Shara sai dai Ali Khawas da sauransu. Haka nan zaka kowanne sun wata shagala da wata sana'a wadda ke wannan. Eh, a nan kusa kusa ma duk gasu nan yanzu, hatta malamin daren nan da ya rasu, ai kaga ɗabi'unsa har ya rasu kusan sai dai je kasuwa ma shi ma kamar wannan ɗin kantin ba komai, sai dai a zo a ɗau karatu.
Kuma har karatu ake a yi wazifa da waye ba.
Eh eh, amma yana sai da harka kayan hula da sauransu. Haka dai to duk irin wannan, saboda duk kara mutum ya ɗau kansa wani babba ne. Idan kaga ka zo kana ɗan yin ƙaramin abu, to zuciyarka za ta sake nuna kai ba kowa ba ne. Eh, to Allah ya ba mu albarkacinsu.
Ya ma kana jiran wani ya kawo, shi ma ai ta'allaka ne da halitta.
Shi yawwa yawwa. To wannan ai kuma tsaya mutum ya wannan ya samu wannan ba. Eh, saboda kada ka samu takabbufi akan mutane. Kai shi ma wannan ka bayan ka ta'allaka da mutane din kuma zai ka ji kana da kamar wani minna a kansu, dan haka wani abu kake musu dole ma su kawo ma.
Ƙwarai kuwa, in ba a kawo ba ma kuma sai a iya samun
Yawwa, to duk irin wannan. To shine yake cewa an rawaito cewa sai na Abdurrahman bin Auf, Allah ya ji kansa, a ta yawman bida amihi wa kana sa'iman, ya zo da abincinsa yana azumi da zai buɗe baki. Faqala laqad khashitu, sai ce ka na fa ji tsoron an takuna dayyibatuna ujjirat lana fi hayatina, daɗaɗan ayyukan muna jin tsoron ba a ce Allah fa ne yake damar da su mu cinye tun a duniya. Eh, faja ala yabki, sai haɗi yana kuka hatta taraka dama, sai abincin ma dai bai ci ba kenan, ya bar abincin. Allah ta'ala yana cewa ko saboda irin wannan aya yake jin tsoron ko azhabtum dayyibatikum fi hayatikum ad-dunya wastamta'tum biha, kun tafiyar da duniyar ku ko kyawawan ayyukan kun tafiyar da su fi hayatikum ad-dunya, a cikin rayuwar ku ta duniya, wastamta'tum, kun ji daɗi da ita. Har tsoro suke jin aka ba su jin daɗi da kuɗi da wani anya ba ayyukan da muke kuma Allah yake biyan mutum a duniya, muka je can ba mu da komai ba. Sai su cire wannan ayoyi, rabbana zalamna musana Allah taghfir lana nakuna minal khasirin, rabbi ghfir lana ma anta khairul rahimin. To shine yake cewa kada mutum ya sa'ayi li hazziha, eh, ga neman hazzin nafsul ammarati bisu'illah bi it'abi jussatin, ta hanyar wahalar da jussa, domin su ba suna ganin wannan jiki gawa ce kawai. Eh, kamar yadda nake yawan faɗa nake cewa shi ɗaya rubuce na cewa wannan ai buhun ɗan adam, kamar yanda in an zo shinkafa ko masara za a ce wannan fatar buhu ce, da an juye masara ce wannan ai ba buhu ba ne, fata.
To haka jiki yake.
To haka ɗan adam yake, da an cire ran babu abin da ya rage sai gawa. Ba a cire mutum gawa sai ya mutu, saboda me? Abin mai amfanin an cire shi. Shi kuma wannan jikin kai shi za a yi galibi, kuma kaso 90% na masu wannan jikin yana lalacewa, dan an tashi ranar kiyama sai dai a canja maka wani sabo. To kaga kenan wannan, amma wancan ruhi yana nan, al'arwahu jundun mujannadatun. To wannan kenan. An yi haikaito cewa wani mutum jama'a malam aziman ya tara kuɗiya dukiya mai yawa, sun masana a yawan da'amal liyali, sai ya tara abinci, aka abinci waƙa da ala saririn, ya zauna tare da ahalinsa da hadimansa, ya zauna akan gado, wa hum bayna dai suna gabansa, ya kuluna, suna cin abinci, wa qad wada rijlan ala rijlin, irin yayi zaman nan na alfarma, an dora kafa ɗaya kan ɗaya ana jijjiga ta. To sai yake cewa a cikin ransa, tana'ami ke da ran nan, yana ga yaransa, ki ji daɗi, faƙar jama'atu laki ma yakfiki, na tara miki abin da ya ishe ki. Fa bainama huwa kadhalika, yana wannan halin, iza aqbala malakul maut, sai ga mala'ikan mutuwa ya zo, fi zihil miskin, amma sai zo akan kamar mabaraci, cikin kayan mabaraci, sai kwankwasa ƙofa, sai yaransa suka fito suka ce da shi, ma hajatuka, mai buƙatar ka? Sai ce, ku kirawo min shugaban ku. Ban ta haru suka ce, kai mutum, kai zo ga mu waje nan, ma misalika ya kharuji ilayhi, misalin ka kai yanzu shugaban mu zai fito zuwa gare ka? Sai suka koma, kala na ce ƙwarai kuwa. Sai suka koma suka gaya shugaban, sai ya ce, ba za ku masa dukan tsiya ba? Halla da rabtu mu ku mai dukan tsiya. Fa'a da sai ya dawo, fakara albaba, ya kwankwasa ƙofa qara'an shadidan, da ƙarfi, sai fitowa suka sake hantararsa. Sai ya ce, ku je ku gaya wa shugabanku anni malakul maut, ni ne mala'ikan mutuwa. Suna jin haka sai suka ji tsoro kuma, sai suka wada kala malakul maut alai, sai shugaban mai mala'ikan mutuwa ya shiga zuwa gare shi, wa qala ko lima tasubbuni, me yasa kake zagi na? A afwan, na tsallake ko? Da suka ji shi, waqa alal jami'i zull, sai kaskanci ya kwada musu baki ɗaya. Sai wada kallal malakul maut alaihi salamu alaihi fa ahdara malahu, sai tattaro dukiyarsa gaba ɗaya a take a wajen, sai taro su. Wani zara ilaihi, sai ya kalle shi ta hasuran, yana mai nadama, wata asufan da bakin ciki. Wa qala la'anaka Allah, ci Allah ya tsine miki wannan dukiyar. Min malin shagalatni an ibadati rabbi, kin hana ina bauta ubangiji na. Fa an daga Allahul mal, sai Allah ya sa dukiyar ta yi magana. Wa qala, ce lima tasubbuni, me yasa kake zagi na? Ko wa qad kunta tarkul alal muluki, bayan kana shiga wajen sarakuna, wa taruddul muttaqina, kana mai da masu tsoron Allah. Wa qad kunta tunfiquni fi sabili sharri, kana ciyar da ni cikin hanya mummuna. Fala amtani uminka, ni kuma ban hana ka kaji haka ba, kuma ka zo kana zagi na. Walau an faktani bi sabilil khairi lana fa'atuka, da ka shiga ka an ciyar da ni cikin haka alheri, da sai na amfani ka. Sun ba qudiba qabada ruhuhu malikul mauti, sai malakul mauti, sai mala'ikan mutuwa ya karɓi ruhin sawan sarafa ya juya. Nasallallahu salamata wal afiya wal afiyata fid dunya wad dunya wal akhirah. To ya ce da ka nisanci san zuciya, ka nisanci san zuciya. An karbo daga Abi Hazim yana cewa qatil hawaka ashaddu ma tuqatil aduka, ka yaki san zuciyarka fiye da yadda kake yakar abokin gabanka. Wa qila lahu innaka mushaddidun, an ce da shi ka tsananta fa. Faqala mali la ushaddidu, me yasa ba zan tsananta ba? Qar saddani 14 aduwan, ko mutum go abokan gaba 14 ne suka tokare ni. Shaydani yaftinini, ko da yake fitina na, wa mu'minin, da mu'mini hasini da yake hasada ta, wa kafirin, da kafiri yuqati ne yake yaƙi na, wa munafiqin, da munafiki yabgudini da yake yabgidini da yake kina. Wa ammal asharatu, amma goma, falju'u wal adishu, kishirwa da yunwa, yunwa da kishirwa, wal uryu, da kaskanci da tsiraici, wal harru wal bardu, da sanyi da zafi, wal haram wal marad, da ƙiƙirin ta kwarkwashewa tsufa kenan, wal marad, da rashin lafiya, wal faqr, da talauci, wal mautu, da mutuwa, wan nar, da wuta. Wala udiquhunna, ba zan iya ɗaukan su ba, illa bi silahin, sai da makami, ba zan sai na yaƙe su da makami. Wala ujadilu wala ajidu lahunna silahan, ban samu wani makami kuma da zan iya ma ya kasa da su a min taqwa, fiye da tsoron Allah, da yafi ƙarfi daga tsoron Allah. Wa qila lahu malaka, aka ce shi dukiyar ka fa ko sai ce siqati billahi, ko kuma ma maluka, me dukiyarka? Sai ce da shi siqati, sai ce da su siqati billahi, ma'ana amincewa ta da Allah.
Wa iyasi min ma fi aidin nas shine dukiyata, wato da ɗaukewar hasona daga abin da yake hannun mutane shine dukiyata, ba ruwana. Na haka kamar kaga bai ambaci dukiya a ciki ba, sai ce to dukiyata wannan ita ce dukiyata. Eh, na yadda da Allah kuma ba zan da mutane ba. Wa fil majalis saniya, ya zo a cikin littafin majalis saniya ko na sharhin 40 an-nawawiyya, an karɓo daga Abdullahi dan Abbas yana cewa na ji manzo Allah yana cewa fi a cikin babin hudubobinsa da wa'azinsa, ya ku mutane, la tushgilukum dunyakum an akhiratikum, duniyar ku ta shagalakar da ku gabarin lahirarku, wala tusiru ahwakum an ta'ati rabbikum, kada ku zaɓi san zuciyarku akan bin Ubangijinku, wala taj'alu aymanakum, ko kada ku sanya rantsaran ku zari'atan ila ma'asiyakum, hanya ce zuwa saban Allah ku, wa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, ku yi wa kanku hisabi kafin a yi muku hisabi, wa mahidu laha qabla an tu'azzibu, ku yi mata shimfiɗa kafin a yi mata azaba ko kafin a yi muku azaba, wa tazawwadu lirrahili, ku yi guzuri domin tafiya, qabla an tuziju, kafin a zo a takura muku a ce tafiya ta yi. Wa inna ma huwa mawqifun adlun, wannan mawqifi ne na adalci, waqti da haƙƙin da kuma bibiyar gaskiya, wasu alin an wajibi da tambaya game da abin da yake wajibi. Walaqad ablaga fil izari man taqaddama fil inzari, haƙiƙa uzuri ko kuma man taqaddama fil inzari, wanda ya gabatar muku da wannan gargaɗi ya kai matuƙa wajen kai muku ainihin gargaɗi. Kamar manzo Allah yana cewa to fa ni na isar, wannan mawqifi ne na adalci, na isar muku yawwa. To wannan kenan. To shine yake cewa fanzuru, ku duba ya ƴan uwa wannan hadisi, mamakin abin da ya girmama shi da ɗaukaka shi. Shine yake cewa innal hawa lahu wal hawanu bi ainihi, fa idza hawaita, in kai rashin haƙiƙa son zuciya shine wulakanci na ainihi. Dan kai rashin, idan kai son zuciya fa qad laqita hawanan, to ka haɗu da son wulakanci, ka haɗu da wulakanci kuwa, sawa'un a duniya ko a lahira. Sun maƙala wa huki, an hakaito cewa wani bawa, wani abidan mai bauta min ubba da bani Isra'ila, rawadatu imra'atun, wata mata ta neme shi an nafsi gaba da kanta, fadalaba min hama an, sai nemi ci to ba ni ruwa kafin ni yi abin da zani, ba ni ruwa da danyi wanka da ɗaya ta da harami. Fasa ida ila mawdi'in, sai ya hau kan wani waje mai tsayi alik fil qasr, a cikin gidan nata, wara ma nafsa, ya jeho kansa ya faɗo, ko dai ya mutu ko ya karye ta yadda ba zai iya wani amfani ba. Faƙila li Iblis, sai aka ce da Iblis, me yasa baka je ka ainihin a gawaita ko ka je ka ƙoƙarin ka halakar da shi ba, ka sa mai wata kalma da zai mutu ko kuma dai ya amsa kiran wannan mata dai. Faqala laysa li ala man khalafa hawahu sultanu, ki ba da iko ga wanda yake saba wa san zuciyarsa. Duk abin da zuciyar mutum ta ji ba ta so, to ni ba ni da iko akan irin wannan mutanen. Wa man khalafa hawahu. Wa qala al-muraishi, muraishi ya ce rahimahullahu, wata rana na kasance ko a cikin markab, wani abun hawa, wato abun jirgin ruwa kenan. Faka sarabina, sai ya karye, fa waqatu ana wa mar'atun ala lawin, sai ni da wata mata muka faɗo kan wani allan jirgi. Fa adishatul mar'atu, sai mata ta ji kishirwa, fa sa'altu Allah, sai na tsoki Allah an yusqiya, ya shayar da ita. Fa nazalat alaina silsilatun, sai ga wata kamar sarka ta sako, fiha kuzun, a cikin ta akwai kofi na ruwa. Fa nazartu ila rajulin, sai na duba zuwa wani mutum, shi kuma a wannan karyewar ruwan kenan, shi kuma yana tafiya fil hawaye akan iska, kaga ya wuce shi kenan. Fa qultu lahu kayfa jalasta fil hawa'i, ya ka iya zama akan iska? Qala tarakta hawaya, na basan zuciya, fa ajlasani fil hawa'i, sai Allah ko ya saukanar da ni, ya iya zaunar da ni akan iska. Eh, wannan shi ma na ishara zuwa kan gujewa son zuciya. Wa qala Shibli, Shibli yana faɗa rahimahullahu, lamma qalat lahu shajaratu ya Shibli, wata bishiya ce ta zuciya, sai ya zo zuciya ta ce da shi, ya kai Shibli, kun misli, ka zamo misali na, yarmuni, mutane suna jifa na bil ahjar, da duwatsu ko, wa ana armihim bis simar, ni kuma ina jifan su da 'ya'yan itace, kamar yadda yara za zo ana jifan bishiya da
Eh, tana jiwo a jefa ɗan abu ya faɗo.
ya kuma yana jifawa. Faƙala laha, shi kuma sai ce da ita, kaifa masiruki ila nari, ya aka kuma kika bari duk da wannan abin da kike yi na alkhairi kuma ƙarshen ki wuta, domin ne ƙarshe a sare ki aje da bishiya je a ƙona. Ƙala, sai ta ce, bi mai lima alhawa hakaza hakaza, saboda duk inda iska ta taho ni kuma zan bi ta.
Ma'ana duk kamar tana ishara zuwa son zuciya. Duk inda iska ta ce yi nan, to ni can zan yi. Ha, duk inda ta karkaɗa nan sai da ya jaza min wannan. Da na tsaya ƙiƙam kamar ƙarfe, to ba za a ƙuna ni ba.
Kaga da
To wannan ke wannan duk hikima ce cikin hikima. Eh.
Ilimi ne na su
Eh, ilimi ne na sufanta. Wa qad jaa fil hadisi, ya zo a hadisi, annan nabi ya ce manzo sallallahu alaihi wasallama qala, ya ce man qadara ala imra'atin aw jariyatin, wanda ya sami iko akan mace ko wata budurwa ko wata, nan ce jariya yana zuwa a matsayin budurwa, yana zuwa kuma a matsayin baiwa. Me yasa annabi ya amfani da kalmar jariya a kanan? Yace imra, mace, imra'a ya ko kuma matar aure, yana da ikon ya kwanta da ita. Annabi sai amfani da kalmar jariya. Jariya a wannan lokacin za a ɗauki ma'anar baiwa, amma yanzu zai mu ce jariya tun da dama tun a wancan lokacin akwai ma'anar budurwa. Eh, saboda annabi ya ba da zancen annabi faɗi ne da shi. Eh, shi yasa intiqal alfaz a cikin lafazin annabi, shi yasa za a yi tabbatar ma'ana. Eh, au jariyatan, ko wata budurwa wadda take kyakkyawa, haraman kuma ta haram, fataraka ha, sai ya batta, makhafata Allah, zan tsoron Allah, amma na wallahu ta'ala yawmal fasai. Eh, Allah zai amintar da shi ranar da yake rana ce ta tsoro, al-akbar, mafi girma. Wa harrama Allah alaihi nar, Allah kuma zai haramta wuta akan shi, wa arkal jannati, kuma shigar da shi aljanna. Nuktatu ko nan ce nukuta, kamar dai nukuda ce shi ma ma'anarsa kusan dai wani kamar wata fa'ida. E, qala Abu Zur'ata: ra'aytu imra'atan fi tariqi, na ga mace a cikin, na ga wata mace a hanya. Fa qala, sai ta ce: hallaka fil ajri was sawabi? E, kana son da wata buƙata ka samu wani lada da a wajen Allah mai girma, fata uda maridan, ka je ka gaida wani mara lafiya. Qultu, sai ce na'am mana. Sai to shigo ka gaida wani mara lafiya a nan. Qalat: udkhul dari, shigo gidana. Fa dakhalatha, sai ta shigo. Ina shiga gidan, fagallaqatil abwab, sai ta kulle kofofi. Fa alimtu maqsuda, sai na san me take nufi. Fa qultu: allahumma sawwid wajaha, sai na ce Allah ka bakanta fuskarta. Faswadda fil hali, sai wujuja cikin fuskarta ta ƙwace baki take. Fata hayyarat, sai ta rude. Wa fatahatil abwab, ta buɗe ƙofa. Falan ma kharajtu, ina fitowa, min inda ya daga wajen ta, qultu, nace: Allahumma raddaha, Allah ka maida ta kama kanat. Fa adat bi iznillahi ta'ala, sai ta koma kamar yanda yake. Wannan ga Allah yana yanda ya saba wa san zuciyarsa, sai Allah ya bashi karama wanda ya kuma ta yawa ya zamo kaga take aka amsa masa amdu'a hasobi.
Ya karɓi istijaba addu'arsa.
Wani kila an ruwaito anna Abdullahi bin al-Hasan laqiya imra'atan, Abdullahi dan Hasan ya haɗu da wata mace jamilatin a dawafi. Falamma nazarat ilayhi, da ta kalle shi, wa ila jamalihi, zuwa kansa, malat nahawahu, ko sai ta karkata zuwa gare shi, wa dama bihi, ta kwaɗayi a cikin sa. Fa aqbala alaiha, shi ma sai ya fuskance ta, wa ansha da sai yayi wannan waƙa: Ahwa hawa din wal lazzati tu'jibuni, fa kaifa li biha wal lazzati wad din. Eh, ahwa hawa din, ina so soyayya ta addini, kuma ina so soyayya ta allazata, abubuwa masu jin daɗi, ko kuma wallazata, abubuwan jin daɗi, tu'jibuni, tana ƙayatar da ni, kamar wannan macen kenan. Fa kaifa li, ta yaya zan haɗa abu wannan guda biyu, yaya zan yi da waɗannan abubuwa guda biyu? Shine hawan nafsi, hawan lazzati, son abubuwa na jin daɗi, wa dini, kuma da addini. Faƙala, sai wannan matar ta ce: utruk ahaduhuma, ka bar guda ɗaya daga ciki, ta nalal akhar, sai ka samu na ƙarshen, ko ma'ana ka bar addinin ka zo mu haɗu kawai. Eh, falan ma ya isat minu, amma sai ya watsi da ita kenan, tunda ta ce ba shi zaɓi, ka zaɓi ɗaya,
Ya zaɓi shi addini.
sai zaɓi addini. Falan ma isat minu, da ya ta ga wannan ta ɗauke ƙauna ga barin shi, tarakato, sai ta bashi wa sarrafa ta juya. Junaidi yana cewa, eh, ra'isu da'ifata ko, idza khalafana nafsa, idan muka saba wa rai, hawaha, da san zuciyarta, sara da'uha dawa'uha, mu a wajen mu sai cutarta sai ta zamo ita ce maganinta. Kuma duk abin da zai cutar da ran sai ya zamo shine maganinta. Eh, mu tilasta ta abu kaza, sai ya zamo kuma shine zai gyara ta a baɗini kenan. A zahiri ma sai ka ga mutum ya yi abin da yake na cutarwa ga jikinsa, amma shi bai cutar da shi ba. Kamar yadda na taɓa ba da labarin Sharif, kowa ya san dai abin da Sharu Ali yake yi.
Ba abin da bai ci wanda zai iya cutar da zuci, amma kuma ya tashi garo ya miki maganin bam na bera ya sa komai biya biya ba sai ya sha ba, kana zaunan nan sai ya kira shi ke sha ya shi, ma ba abin da yake masa. To ya saba son zuciya sai ta zamo da'uha da wa'uha, dawa'uha kai da'uha da wa'uha, cutar ta shine maganin ta kuma. To wannan kenan, haka Junaidi ya faɗa. Wa qala ba'dul hukama'i, wani sashin masu kima yana cewa ya bunai, ya kai ɗana, isi hawaka, ka saba wa son zuciyarka wanda sa da mata, ko asi ka saba wa asisiwa, ka saba wa hawa ka son zuciyarka wanda sa da mata, wa ati ka bi man shi ita wanda ka so. An gane? In dai ka saba wa son zuciyarka, ka saba wa mace, to duk wanda ka bi kuma bai isa ya halakar da kai ba. Shine wa ati man shi ta, na baka garanti ka bi duk kuma wanda ka so bayan waɗannan. Wa rahimallahu man qala idza anta lam ta'sal hawa qadaka al hawa, idan baka saba wa zuciya ba, to shi kuma son zuciya zai jagoranta ka ila kulli ma fihi alayka maqalu, zuwa abin da kowa zai magana a kanka. Busiri yana cewa wannan suka ɗifile in tahmilhu shabba ala hubbur rida'i wa in tafdin yan fadimi. Ita rai kamar yaro ne da kake shayar da shi. In tahmilu, in kai ƙyale shi, shabba ala hubbi ribai, sai ya miƙe ya kai wuce shekaru, ya wuce shekara 2, ya taso ya zama saurayi ma yana son ya sha nono. Amma in tafdimu ka yaye shi, yan faɗi sai ya yayu. Wannan baitin ana rubuta shi ga yan yayi ko ana rubuta shi ga yan yayi ko kafa bakwai haka ana rubuta su ana sha. Wasu ma suna rubuta shi akan wuka irin mai kaifi biyun nan, mai nan ba kaifi nan kaifi, ana rubuta shi ma kafa bakwai ana ba yan yayi duk ma wanda yana ba su saduda dangana. Fasrif hawa hawa hazir an tuwalliyahu innal hawa ma tawalla yusmi aw yasmi. Ce fasrif hawa haka jefa ka juyar da son zuciyarka, wa hazir ka tsauci an tuwalliyahu, ka jibinci lamarin son zuciyarka. Innal hawa, domin shin zuciya ma tawalla, in dai aka juya aka goya masa baya, yasmi yana kashewa au yusmi ko kuma ya halakar. Wara'iha wa hiya fil a'mali sa'imatin wa in hiya istahalatil mar'a fala tusmi. Kai kiwon zuciyar zan son zuciyarka ko kuma nafsunka. Ko wa hiya fil a'mali sa'imatin, domin ita kamar da sakakkiyar dabba ce a cikin ayyukanka, tana yawo ta ci wannan, ta ci wannan, ta cinye wannan, ta lalata wancan. Wa in hiya istahalatil, in baka kula da ita ba ta ji daɗin almar'a wajen kiwon nan, to fala ta sumi, ba za ta ƙoshi ba. Idan ka batta cikin ayyukanka ta je ta yi wancan, ta yi wannan, ta taɓa wancan, To gaba za ta yi.
Gaba za ta yi.
Ma'ana kamar dabba ce ka sake ta a cikin gona. A gonan nan ai akwai harawa wanda dabbobi za su ci, akwai kuma zangarniya da iri wanda ba na dabbobi ba. To dole sai ka zo ka sa ido. Kamar ne yanzu rigimar da take faruwa tsakanin makiyaya a ƙasar nan da manoma, sai an yi burtali. To kai ma kan kai wa nafsinka burtali, ka kula da me za ta ta ɗauka, shine ma'ana. Saboda haka idan ka bata tana yin kowane abu ta je ta ci, to za ta ɓarna ta halakar da kai. To shine abin da yake nufi. Kam hassana lallatan lil mar'i qatilatan min haythu lam yadri anna summa fi dasami. Ce da yawa take kyautata wa rai, take hassana lazzatan lil mar'i qatilatan, take sawa ita rai take kyautatewa rai, take kyautata maka kai dan adam. Qatilatan tana so ta kashe kaure, kuma take kyautata maka wani abu wanda yake mummuna, ta kyautata maka shi. Min haisu lam yadri, ta yanda mutum bai san anna summa, cewa shi dafi ana sa shi ne fidda sama a cikin romo ba. Ko ai wanda yake so ya kashe ka, ai har in ma me ake cewa, har irin decoration ɗin nan da ake yi akan abinci sai yayi maka bayan ya sa guba.
Don ya ƙawata maka shi ka ji kana so.
Yawa shi ne kama sanatu lazzatul mai min haisu lam yadri anna, ai ba zai ga da cewa wannan abincin an sa guba ba. To wannan kenan, alhamdulillah, sai mu tsaya nan, sai mu tashi bai ta kan gaba insha Allah. Bismillahir rahmanir rahim. Wannan fasali ne a cikin Hurriyatuhu, yancin Shehu Tijjani, wa zuduhu, gudun duniyarsa, wa wara'u, da tsantsininsa dai, wa dalalati ala Allah, da shirya wasa zuwa ga Allah, wa jam'ihi alaihi, da tattara mutane akan Allah. A hare da kasbu sabqi fi hurriyati wa zudihi wa wara'ihi dilalati. Shehu Tijjani ya cafke karan mai ake cewa karan tsaiko ko karan musabaka. Ka san yadda ake yi, ana kafe kara a can, ce wanda ya riga zuwa ya cire wannan karan ya daga shi ne. To Shehu Tijjani ya cafki wannan karan tsaiko din ko kai karan bara din, wanda ke karan bara shi wannan wanda ake harbi ne. To shi karan tsaiko ake cewa karansa ya kai tsaiko ko a cikin yanci, wato ya yantar nafsinsa. Hakanan kuma zuhudu ya kai matuƙa a cikinsa da wara'u ɗinsa, wato ƙanƙan tsantseninsa, wa dilalatihi ala ilahihi, da shiryawarsa ala ilahihi, wa jam'ihi alaihi, wa kulli siratin wa shimatin ladayhi, da kuma tattar mutane zuwa ga Allah, da duk wata ɗabi'a wa shimatin, da kuma wata dai kyakkyawar ɗabi'a ladayhi ta tattar ga Shehu Tijjani. Balaga fi zalika kullal gaya, Shehu Tijjani ya kai matuƙa a cikin duk waɗannan ko uli nihayatin ul awul bidaya, ko ma'abota nihaya awul bidaya, ko ma'abota bidaya. Ka san in kana karatun subanci za ga ana ciya, in a misali an ce meye wara'u, kankan da tsantseni, sai a ce a halil bidayati kaza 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 shine a halin su, a halin nihayati kuma kaza kaza yani. To Shehu Tijjani a halin bidayati da halin nihayati duk ya kure wannan, ya wuce shi. Ya kai kullul gaya. Akwai kuma ahalil gayatin kenan. To Shehu Tijjani ya ce waɗannan da ahalil bidayati da ahalin nihayatin a ajazahum min haisu la yujara bi kulli dhaka la yubara la wa la yubara. Shehu Tijjani ya gajiyar da su min haisu la yujara, ta yadda ba za a iya mujarati da shi ba, ka faɗa da ka faɗa. Fi kulli zaka, cikin duk waɗannan, wala la yubara, ba a fito na fito da Shehu Tijjani. Wa baharu zil shama'il zakiya jawahirul ma'ani fa ya bi wa fiya, ce kogin waɗannan ɗabi'u ka je ka karanta Jawahirul Ma'ani fa ya bi wa fiya. Shehu Tijjani in ka je cikin wannan zaka ga ya cika a nan. Wa inna ma zana qaratal usfuri, wannan abin da na kama kamar ɗigo ne, kamar me ake cewa tsinkuri ne na tsuntsu kawai na ɗanyi maka. Bi fatin min bari hal masjuri, wanda aka fauto maka daga kogin Shehu Tijjani al-masjur wanda yake ambaliya. Wal bar al-masjur ko intaha. Abinda Shehu Umar al-Wali Az-Zakzaki ya ambata na Shehu Dabin Tijjani ya kare a cikin alfiyarsa ta alfiyatul dariqi ko kuma Tahsil al-Amani fi bayan umur al-awliya wa Ahmad Tijani. Wa in aratta ziyada, an ka so kari, fa alayka bi muraja'ati kitabi Jawahir al-Ma'ani, kaje ka duba Jawahir al-Ma'ani kamar yadda shi ma ya faɗa. Lil khalifatul mu'azzam, na babban halifan nan mai girma Alhaji Aliyu Harazimi Barrada Alfasi, mutumin ƙasar Fas. Fa inna fihi ma yashfil alila, domin a cikin sa akwai abin da zai warkar da mara lafiya, wayrul galila, ya kosar da mai kishirwa. Summa haka, sannan ya ce ga wani abu ma abin da na ciro shi daga littafin Awariful Ma'arif nan babban sufin nan Imamu Suhrawardi radiyallahu anhu, ziyaratan alama ta kaddama, bisa ƙari abin da ya gabata. Huwa min albabi salasina, shi wannan abin da na cirato daga cikin babi na 30 ne daga littafin sa na Awariful Ma'arif din. Tarjamahu bi qawlihi, ya faɗe shi yana cewa albabu salasuna fi tafasil akhlaqi sufiyya, cikin fassala magana a cikin ɗabi'un sufayi. Wa raja'i, abin da nake fata ni shi Atiku, an yu'inani Allah, Allah ya taimake ni, wa iyyaka, da kai, bil iktida'i bi, wajen koyi da sufiha a cikin su, aw fi ba da kai ko a shashin su ne ma, li'anna man tashabbaha bil qaumi fa huwa minhu, domin wanda ya kamanceceniya da mutane to yana daga cikin su. Kila an ce inna Samari ya kasance ko ya tazayya bi ziyi Sayyidina Musa Samiri, ko yana sanya kaya ne irin na Sayyidina Musa alaihi salam, wa yalbasa siyaban misla siyabahu, ya tufafi irin nasa, wa ya'khudhu asan misla asahu, sai ya ɗauki sanda irin tasa. Fayati ila majlis Fir'auna, sai ya zo majalisin Fir'auna ko liyudhika, wurin ya bashi dariya, ana izgili.
Bizalika, da wannan ne ba bizalika falamma ahlaka Allahu bani Isra'ila, Allah ya kada bani Isra'ila, lam yuhliku, bi halakar da shi ba, ma'ahum, tare da su, da tashabbihi bi Musa, saboda yayi kama da Annabi Musa kawai, dan shi ba izgili ma yake yi. Qala sahawar yana ce a cikin kasidatinsa: fatashabbahu in lam takunu mislahum inna tashabbuha bil kirami falahu. Ki kamancece ne an ba ku samu misalin su ba. Inna tashabbuha bil kirami falahu, domin kamancece ne da manya-manyan bayin Allah falahu rabo ne. Eh, Allah yana cewa ko wallazina amanu wattaba'atuhum zurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim zurriyyatihim wa ma alatna min amalihim min shay. Wanda suka yi imani suka biyo ko zuri'arsu suka bi su kuma da irin aiki irin nasu, alhaqna bihim zurriyatihim, Allah ya ce sai mu hada su da zuriyar tasu kawai su je su hau makami ɗaya. Amma alatna min amali, ba tare da fa mun tauyewa aikin wancan ba ne bai sa muka shigar da su. Kullum da in ba ka sabara. To wannan kenan. Bara mu dan tura gaba. Qala radiyallahu anhu fil ma'arifi: wa min ahsanil akhlaqi sufiyya, daga kyawun ɗabi'un sufaye, at-tawadu, kankan da kai. Wala yalbasu al-abdu libasan lubsatan abdal min at-tawadu, kada mutum ya dinga sa abin da ya wuce na kankan da kai. Wal hikmati fi hikima huwa Allah ya kima nafsahu, kada ya dorar da kansa. Kaga duk karatun mai kan kankan da kai ko da sabawa rai, kada ya dora kansa ne inda kullu ahadin miqdaran ya alama annahu ko yuqima huwa yuqima kullu ahadin, kada ya dora kansa akan wani ya kima kansa fiye da kimar wani ne. Shi da kyau da sa kada ya sa tufafi fiye da na kima. Eh, har kada ya tan ala ahadin inda hu alama inda hu min nafsi, yaji cewa nafuwa ne fiye da wani nake. Eh, wa man rizqa hada, wanda aka arzuta shi wannan, faqad istaraha, ya hutawa araha, ya hutar da mutane. Wa ma yaqiluha illa alalimuna, ba wanda zai san wannan sai masu hankali. Wa kana min tawadi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, daga kaskan da kai na manzon Allah, an yujiba da'awatal hurri wal abdi, da da bawa duk sai amsa musu in suka kayyace shi. Wa yaqbal al hadith, yana karɓar kyauta aka yi masa, walau annaha jur'ata labanin, ko da kamar a ce kwankwada ɗaya ce ta nono, kamar ka ce rabin kofi haka, wanda mutum da ya kurɓa yawwa shi kenan. To ko da an kamar aka bashi saboda kankan da kan manzo Allah sai ƙarshe ba zai ce ni rasulullahi zaka ka oh baya, kamar yadda mutum zaka ya ce ni wane zaka yi wannan. Eh, haka suke ko in rai ta motsa mace suka ji mutum ni wane zaka kawo min abu kaza, kai dinwa yawwa. Au fakaza arnabin, kai ko kafar zomo mutum ya je faro ta ce ma ya rasulullahi ga kafar zomo, bismillah, manzo Allah sai ya karɓa. Wayu kafi alaya, kai wanda aka aiko ma ya kawo masa ma sai ya bashi kyauta, sai ya baka bashi kamar abin da muke cewa, me muke cewa da shi da Hausa, tukwici tukwici. Wala yastakbiru an ijabati amati, baya girman kai ga baiwa mace ta amta kiransa ya zo, ya Rasulullahi sai ya zo yanda take. Wal miskin, da miskinai. Manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa inna ana cewa ku shine ake cewa baiwa takan kama na manzo Allah sallallahu alaihi tafi da shi wajen da za ya biya mata duk abin da take buƙata na buƙatar ta, sannan in sun gama ta saki hannun su je tafi. Shine wannan magana da wannan malami yake masa.
Sha sha shan ba.
Eh, to shine ma'anar kaga mai ɗauko kuma an ce miskini ba, ko yara ma sukan kama hannun manzo Allah sallallahu alaihi su tafi da shi, zo ka gyara mana abun wasan mu irin abin da yara suke da annabi sai ya musu. To me yasa baka faɗi wancan ba sai ka ɗau wancan?
Eh, sai ya ɗau kuma ya fassara shi da wata
Kaga akwai shubha a ciki da wata mummunar zance. Eh, kuma magana da ake ana magana yawo a layi,
da tawali'unsa.
ana magana a kan layi, takan ɗau kama hannunsa je da shi layi unguwa kaza a sai mun wannan, ya rasulullahi abu kaza aka yi mun kaza kaza, duk irin wannan. Ka gani ana magana yawo fil aziqatul Madina, ya lungunan Madina, aje nan aje nan. Eh, na tuba kuma abu ne da rana. Idan ka dawo su irin wannan wuraren ma da daddare a Madina, ai an Madina dare ba a fita. Duk ai ba ma Madina, duk ƙasashen da ayin dare ba a fita, saboda ba hanyoyi ne irin namu da tituna da kwatoci, duwatsu ne hawa da sauka, sannan akwai macizai a hanya. A ba ga ɗaya daga cikin sabon manzo Allah, ina ga ukashe ne kwane ne ba, da ya tashi da daddare, annabi sun kai dare a wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya ɗauko zangarniyar dabino sai ya Ya miƙa masa ya ce riƙe, yana da ƙayi ta zama kamar cocilan tana haska mai hanya, su biyu suna tafiya. Da suka je za su rabu, wannan zai wannan lungu, wannan zai nan lungu, sai suka yaga ta biyu, shi ma wannan ya tafi da ita tana haske har suka tafi gida.
Ya za a
Saboda a wannan lokacin kamar zamanin da ne a nan in kana Kano, inda za a mai da kai yanzu wajen nan da muke zaune, da za a mai da kai shekara 100 baya sai kai mamaki a irin wannan lokacin. Saboda dilim za ka gani, dai ba irin wata ya kai 15 sha wannan ɗin nan ba, to dilim za ka gani. Shi yasa farkon zuwan Turawa ai ake yawan amfani da, bayan da cocilan ta zo ga har ban shekarun nan baya baya ana yawan amfani da cocilan ko saboda hanya. To duk irin wannan yana nuna maka yanayin yadda aka rayu da. Saboda haka ana fassara nassi ne gwargwadon yadda zamanin wancan lokacin yake da yanayinsa. Yawwa, wasu abu yanzu wallahi in ka ɗauko bidiyon da aka yi ɗan shekaru 50, 70 baya, 80, in ga matan mu shigan da suke ba, in aka ce su shigo wannan shigan yanzu, in aka ce suna yi ma sai ka ƙaryata, da ba dan bidiyon mu ba ne ba sai su ƙaryata. Mata da na aure da ɗaurin ƙirji kuma a waje sai ɗan mayafi, ka gansu ga su nan dai, saboda me? Babu abin, ba takalmi, ba kaza.
Riga daban,
Allah ya ji kan wani malami, shin Marabi Hafizi, Allah ya ji kansa, ya sha zama a nan, mutumin malam ne Marabi Hafizi na Rijiyar Lemo, ya taɓa ban labari, ice malam wallahi sanda muna yara, ice in ka je masallacin Juma'a na gidan sarki, sahun gaba sai ka ci sa'ar gaske za ka samu mutum 10 wanda rigar su babu mahu, babu faci.
A sahun farko ma su ne manya.
Sahun farko Su ne manya ne, ba hakimai ba wanda suke na sarakuna da sauransu. To ko su za ka iya samun wannan a wajensu. Ce amma sai ce banan nan ka gani ne maganan nan a ran 2011 ne haka, yake cewa da ni dab da zai rasu, yake cewa da ni banan nan riga 200 na bayar, kuma alaran ma ne Eh, ya bayar.
Ba ma yake da ita ba. Wanda ya rage.
Eh, to ko kai yanzu aka ce zaka faɗi riga ka, Allah ba za ka iya ba, wallahi ba za ka iya faɗa ba.
Gaskiya. Wata kama manta da ita sai ka ganta.
To Shehu Salga da ake ba mu labarin sa, rigarsa ta fita guda ɗaya ce, guda ɗaya ce rigarsa ta fita, har kuma aranta ake zuwa a yi.
In za a yi wani abu.
In za a yi wani biki zuwa a rigar ta saje. Ai da unguwa guda a cikin Kano, ai da unguwanninmu, ai rigar angwanci guda ɗaya ce, ai rigar angwanci ɗaya ce ake aikawa.
Kowa zai a je a karɓo.
Eh, a je a karɓo, wane wane ne zai biki. Eh, ranar biki ce, ai wane ne zai biki, sai a ara masa. Eh, to duk rayuwar haka aka rayu wancan lokacin. Yanzu arziki ya buɗe ta ko ina. Shi yasa zaka ji a kissa ta manzon Allah sallallahu na cewa an wata guda ba dora abinci a gidansa ba, irin yanayin garin kenan. Kuma da za a ɗauko maka hotunan ɗakunan su da suka rayu, sai ka da ta ɗakunan tattabarunmu ne. Ina tuna wani ɗakin tattabara Malam Bashir da kai a cikin kango, wallahi ɗakunan mutanen da bai wuce wannan ba, sai dai ko ɗan tsayi wani sai mai ka durƙusa. Ba shine muke karanta karatun mu nun ɗanan nan ba, muke karanta cewa annabi yana sallah a ɗaki, in zai yi ruku'u sai Aisha ta janye kafarta in zai sujada kai.
Saboda ba su bai.
Ba space, ba space. To daga bayan abubuwa, saboda haka duk nassi malamai nasu basara kamata su basara su da yanayin rayuwar, kada mutum ya ɗauko mafahumi na yanzu ya ce zai fassara test na wancan lokacin da shi, ba zai yiwu ba.
Yanzu.
Yawwa, ba zai yiwu ba. Kana fassarawa to sai ka ba da mummunar abu. Eh, ta ginin mu ya canja. Da soro ba shine kasaita. Soro nawa ne da kai?
Sitirim sitirim haka aka mai da su.
Eh, soro nawa ne da kai? Duk gidajen ma gaske duk soraye ne, sai ka je san ka tara ɗakuna. Mai kasaitar gaske ne za ga yana da soro 7, soro 12. Kuma ka shiga gidan ɗaki ɗaya ne ko ƙwaya biyu, kuma ƙanana. Ina tuna gidan Alhaji Haya nan, soro nawa ne da shi? Gidan Alhaji Haya, mahaifin su Alhaji Sun Sambo.
Biyar, shida, sai rumfa.
Eh, kuma in ka je ƙarshe ɗaki nawa ne?
Biyu ne. Sai tsakar gida kuma a can gaba.
Sai a can gaba. Shi ma ina ga shigo da shi haka. To karamci ne irin na mutanen da. Saboda me? Ai duk soro za su iya sokan mutum 50 a cikinsa. A shigo nan sai wannan soron, saboda a zamanin da yanzu kawai fatake suna zuwa sai a soke su, ba a ma san su ba.
Wani akai soro na ɗaya, wannan na biyu, wannan na kaza. Na ina suka kai yanzu? Duk gidan Alhaji in ban wannan soron na farko, ai ba gidan da ba wajen da ya kai shi, ba ɗakin da ya kai shi girma. To ai soro shine to duk hatta gini ya canja. Akwai wani abu da muke yi a ƙasa a bahasi na luga.
Taɓa shiga ne minti 10.
Eh, a bahasi.
Iya abin da To me ma ai ba space.
Ƙwarai kuwa. A ga gidan kuma gidan ku.
Kai shiga ba space.
Eh.
Sai dai mu komai kana.
To akwai wani abu da muke kira a bahasi na luga da ake kira siyaki, context. In baka ɗauko context ba kana fassara nassoshin zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama da wasu abubuwa na mafhumin ka, to kwata-kwata an yi yamma, an yi gabas kayi yamma ne. Saboda abubuwa baya cika sai da wani zaka ga abu a rubuce ka rasa me ma'anarsa. In ba a baka tarihin dalilin rubuta shi ko me yasa aka rubuta shi ba, ba za ka gane.
Hukunci ka faɗa.
Yau wato To da matsala.
Ka waɗa matsala.
Balle kai da ka zo karni na 14, manzon Allah yana karni na ɗaya, 1400 ba a gano abu ba, kai ka ce ka gano yanzu.
Kai ka za ka je ka tambayi kowa ya gaya ma.
Yawwa.
Saboda wai ya fi ƙarfin ya je wurin wani ya waɗe.
To wannan shine. Ma in ba a gaya maka ba, shi yasa Jawahirul Ma'ani yake da daɗi. In ba a gaya maka ta hanya irin su Ibrizu su waye wannan manyan tafa, in ba a gaya maka littafan man da kake zagi ba, su Bukhari su Muslim ɗin, su ma wilaya ce da su. Wilayar su ta bayyana ne ta yadda Allah ya ajiye su, su yi addini hidima ta wannan ɓangaren, shine wilayar su. Dan ba wilaya ba, wallahi ba wanda zai rubuta maka, ba wanda zai rubuta maka littafi shekarar dubu da wani abu da 200 da wani abu ana karanta shi, kuma da al'umma musulmi sun ta'allaka da shi. Wilaya ce ita ma. Saboda haka a kula. Shi ne yake cewa manzo Allah sun sama cewa inna min ra'as tawadu'i an tabda bi sallama. Yana daga manya manyan ainihin tawadu'i ka fara da wanda ka da sallama, wata rudda alaman sallama alaika, kamar yau wanda ya maka sallama, wa an tarda biduni min almajlisi, ka yadda da yanda yake ƙarshe a wajen zama, duk inda ka samu ka zauna, duk da biyu ne manzo Allah ko. Wa Allah tuhibba bil midhati, Allah tuhibba al midhata, kada ka dinga yabo da yabo, ai ku ne suwa ne, ai ku ne suwa ne, ku ne manya manyan malamai, ba wani a gaban ku yau sai ku. Duk ba da haka alaka da shi ma wannan haka aka halakar da shi.
Ganima ke.
Haka aka halakar da shi. Ka sa yara a gaban ka suna ihu, e kai ne sadauki, kai ne gaskiya.
Ta iyo da abin da
Duk ka bar ainihin makami na sufaye. Su Maulana shi Amirul Jeshin haka aka dinga masa a gabansa, misali a wajen tafsirinsa ko ba haka aka yi masa ba. Eh, an yi masa a wasu wuraren, amma ba haka. In kada karatunsa da kake ji yanzu ana sa haka aka yi masa. Ai ƙarshe Allah ya saka da alheri. Yes. To amma kai ana maka ihu, ana maka kaza, ga akwai matsala. To duk irin wannan dole sai an kula da shi wajen.
Wannan rufin ma ai kaga shi ya ja yake nan wato a yana cewa waƙar ita ce ta musulunci.
Eh, to wannan to shine ai sauka daga turbar sufancin.
Sai kuwa.
In dai zaka karanta sufa littafi, ai ba za ka yi daima wannan ba.
Dan tauri ne ba zai wannan waƙa.
Ƙwarai da gaske. To duk irin waɗannan abubuwan ne.
Ba magana almajiranci a cikin wannan.
Babu, babu, babu. Sufanci an ajiye sufanci, an ajiye shi gefe, rigarsa an ajiye shi.
Alfahari.
Kuma yana daga abin da ya sa su bayan suka ɗauki majalisun su du ba a yi akan kujera. In kaga suna yin kujera, abin da suka fi hawasi akan kujera shine hadisi, saboda girmama manzon Allah. Amma ko tafsiri a ƙasa ake yi, sun fi zuwa ya ƙasa saboda tawadu'u. Yawwa, da kai da ɗaliban duk ku zama ɗaya. Yawwa, shine ma'anar. To wannan kenan. Kakka yadda wa taskiyata da tsarkake ka da ake, walbirra da biyayya da ake maka ana nuna, kar ka yadda da wannan. Wasu ilal Junaid, an tambayi Imam Junaid an tawadi, game da tawadu, sai ya ce habdul jinahi walinil janibi, shine ka kaskantar da gefanka, walinil janibi, duk dai ma'anar su ɗaya. An tambayi Fudailu, shi ɗaya daga manyan sufaye ne, an tawadi, sai ya ce takhda lil haqqi, ka kankan da kai ga gaskiya, watan qada lahu, ka miƙa wuyanka ga gaskiya ko ina take, wata qabaluhu mimman qala, ka karɓe ta ga duk wanda ya faɗe ta, wata suma aminu, ka ji shi. Wa qala aywa, wani wajen sai ya marra ali nafsihi qimatan, duk wanda ya ga wata kima ga kansa, ai mu muna da kima kaza, fa laysa lahu fit tawadi'u nasibun, ba shi da rabo na tawadu'i ko kadan. Qultu, nace wa ilayhi asharan Nazifi, da wannan shi Atiku kenan ya faɗa, ya ce Nazifi da wannan ya ishara yana cewa wala tasbitan lin nafsi qadran maziyati bi talqini wardal khatmi tajil ayyamati. Kada ka tabbatar wa kanka wani alƙadari da wata maziya saboda ka zamo kana laƙana wurdin shehu na khatmul awliyai tajil ayyamati, dan kai ka zama muqaddami ka dinga fankama. Abinda shehu Nazifi ke faɗa da faɗin sa ba, wa kun mutawadi'an hayyan walayyinan wa kun husnal akhlaqi ma kullu dharrati. Yace ka kasance mai tawadu'u, hayyan rayayye ko walayyinan mai taushi, wa kun husnal akhlaqi, ka zamo kyakkyawan mai kyakkyawar ɗabi'a ma kullu zarratin da kowace halitta. Alhamdulillah. Yace ka duba sharhin sa cikin Durratul Kharida, ta ranar Allah ya kamu za mu zo wajen. Alhamdulillah. Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala shi mana addu'a. Alhamdulillah rabbil alamin.
إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق وهدي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة تفتح لنا بأبواب الرضا والتيسير، وتغلق بها أبواب الشر والتعسير، وتكون لنا بها وليا ونصيرا. أنت ولينا مولانا ونعم المولى ونعم النصير. بجاه نبيك المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أسعد على خير.
An kami gida.